To masu sauraro, barkanmu da shigowa cikin shirin na sharhin manyan labaran Afirka. Da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Kuma a yau za mu duba manyan batutuwan da suke faruwa musamman a ƙasashen na nahiyar Afirka. Batutuwan da za mu duba guda biyu ko uku sun haɗa da yadda ƙasar Amurka ta ce ta amince za ta janye dakarunta da ke sansanin soji da ta samar a Agadez da ke jamhuriyar Nijar. Dakaru ne guda 1,100 ko sama da haka. Har yau za mu je Najeriya, inda za mu duba batun da ya shafi dambarwa a majalisar dokoki ko kuma majalisar dattawa ta Najeriya, inda aka dakatar da sanata daga jihar Bauchi, Sanata Abdul Ningi, saboda da ban kaɗo wasu batutuwa da ya zargin cewar an ƙara kuɗin da ya kai sama da tiriliyan 3 a kasafin kuɗi na Najeriya na 2024. To wataƙila ma iya zuwa Senegal ma, inda ake shirye-shiryen kammala wato batun miƙa mulki tsakanin shugaba mai ci da zai bar karaga nan da watanni 2 da ma kuma wanda ya samu nasara. Amma bari mu fara da jamhuriyar ta Nijar, ko muna tare da babban mai sharhin da muka saba wato tattaunawa da shi. Kada dai a manta a rattaba mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen namu. To ga wannan batu na jamhuriyar Nijar, Amurka ana ganin kamar wayo ta yi wa jamhuriyar Nijar. Kasancewar a bayananta da akwai wata sadara da ta ce za su sake dawowa su duba al'amarin yadda za a fitar da sojojin, kuma sun ce su da Nijar mutuka raba, domin za su ci gaba da bawa Nijar tallafi na harkar lafiya da sauran batutuwa. Kana ganin Amurka wata ƙwarewa ta diplomasiya take son ta nuna wa waɗannan sojojin da ake ganin kamar sabon yankan rake ne a sha'anin gudanar da mulki?
To wannan wani abu ne da baka ce abu na kamar yadda ka faɗa na wato sabon yankan rake a sha'anin mulki ba. Dama ita alaƙa tsakanin kowane ɓangare guda biyu abu ne na cimma yarjejeniya na cewa ka yadda ka siya kuma an yadda an siyar maka. Kowace alaƙa da ake yi tsakanin ɓangarori guda biyu dole akwai amincewa da yarjejeniya. Sai dai in wani abu ne kuma da zai biyo baya ta ƙarƙashin ƙasa, wannan kuma wani abu ne daban. Ita Amurka yanzu ta sanar da matakin janye dakarun sojojinta bayan da Nijar ta ce ta yanke duk wata alaƙa da aka ƙulla ta wato alaƙar soji, bayan da ita Amurkan ta kafa wani babban sansaninta da take amfani da shi wajen yaƙi da ikirarin da take yi na yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Kuma wannan ya biyo bayan karɓar mulki da su sojoji suka yi, suke yanke da yawanci alaƙoƙin da suke tsakaninsu da ƙasashen yamma, tare da ƙulla sababbin ko kuma sabuwar alaƙa da ƙasashen Rasha da kuma Iran. Wannan mataki da Amurka ta ɗauka na janye dakarunta, ta sanar da shi za a ce, amma kuma wani abu da yake fargaba a cikin zukatan mutane shine yiwuwar hakan ko kuma tabbatuwar hakan, saboda mun faɗa a baya cewa ganin irin maƙudan kuɗaɗe da Amurka ta kashe a wannan wajen gina wannan sansani, zai wahala a ce ƙasa kamar Amurka ta yi asarar wannan kuɗi. Dole akwai fargaba, akwai wani ɗarɗar a zukatan cewa wataƙila ta biyo ta bayan fage.
Za ta iya bullowa ta wani wuri kenan.
Ko wannan shine tsoron da ake yi cewa kuma ita ma Amurkan ta riga ta faɗa cewa tana jinjina wannan kuɗi da ta kashe wajen.
Kuma ta ce kamar ita da Nijar mutuka raba.
To wataƙila, to amma dai abin da zai fito fili dai shi za ka yi magana a kai, amma dai wancan abu shine fargabar dai cewa zai wahala ita Nijar ɗin, Amurka ta iya ƙyale wannan sansani ya wuce da ya asara kuɗin da ta kashe wajen gina shi, a ce abin ya tafi salin alin. Yanzu haka za ta yi ta ƙulla alaƙoƙi musamman da ƙasashen Najeriya da take maƙwabtaka da Nijar wajen ganin ya za a yi a kwashe wannan sansani a mai da shi wannan ƙasashe. Kuma zarge-zarge sun yawa cewa wannan su sojoji da suke jamhuriyar Nijar ana amfani da su ne wajen satar bayanai ko kuma satar wasu Wasu ma'adanan ƙasa.
Su sojojin Amurka kenan.
To wannan abubuwa ne da zaka ce za ta iya matsawa Ta samu wata alaƙa da wasu ƙasashe makwabtan Nijar ɗin domin ganin ta jibge ci gaba da jibge dakarunta.
Kamar daga cikin waɗanda suke aiko mana da ra'ayoyi a wannan kafa, akwai wanda suka ce hatta sarki na Agadez ko kuma gwamna na wannan yanki bai isa ya taka kafa ya shiga cikin wannan sansani ba. Har waye kuma suna zargin cewar ba ma a san me sojawa ko kuma dakarun Amurka suke yi a ciki ba. Wasu suna zargin haƙar zinare ko wani haƙar ma'adanai. Kana ganin cewar wannan mataki da aka ɗauka a halin yanzu, 'yan ƙasar da suke murna kamar ganin cewar Amurkan za ta tafi kenan, daga baya dai zai iya murna za ta iya komawa ci kenan?
To, akwai wannan tsoron da wannan fargaba, saboda kamar yadda muka faɗa shine cewa ita Nijar, Amurka wa ganin cewa ta haƙura da wannan kuɗi da ta kashe da abubuwan da ta zuzzuba wajen samar da wannan sansani, shine tsoron da ake yi cewa zai wahala, ba wani abu ne da ake cewa yaƙin sankuru kuma zai abin zai koma ta ƙarƙashin ƙasa ba wajen yin amfani da wasu dakarun ko kuma maƙotan ƙasashe wajen ci gaba da ayyukan su dakarun Amurka a ƙasar Nijar.
Watakan kenan ta tabbata kawai ƙwarewa ce irin ta diplomasiya ta Amurka da a yanzu ba lalle ta mai da hankali da ce za ta fito ta yi faɗa da ƙasa kamar Nijar ba, sai ta bullo ta wannan fage.
Shine abin da na faɗa farko cewa ita alaƙa tsakanin ƙasashe biyu yarjejeniya ake yi, tunda ɓangare ɗaya ya ce ya fita daga wannan yarjejeniya, ita ma ɗaya ɓangaren dole ya sanar da cewa ya haƙura, amma sai dai wani abu da zai biyo baya, wannan abu ne kuma na ba ka ce kai tsaye ba, abu ne na siyasar duniya ta harkoki na diplomasiya za a ringa bullowa da irin wannan abubuwa.
To, muna fatan an alheri ga al'ummar Nijar a wannan mataki da sojin suke ɗauka. Mu dawo Najeriya, inda a nan ake dambarwa a majalisar dattawa ta ƙasar cewar an dakatar da sanata sukutum da guda, kuma wasu na ganin dakatarwa ba bisa ka'ida ba ce. Har ma sanatan ya rubuta wasiƙa yana cewa ya ba wa majalisar dattawan Najeriya kwanaki 7, ko dai ta dawo da shi ko kuma ya maka ta a kotu. Ƙasa da awanni da 24 da yin haka kuma shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya fito ya ce suna ma duba ko kuma suna nazari kan matakin da aka ɗauka na dakatar da shi sanata Ningi. Kamar ya kake kallon wannan al'amari a daidai lokacin da Najeriya ake ta ganin al'amura suna ƙara damalmalewa na tattalin arziki, duk da dai a baya-bayan nan ana ganin gwamnatin ta yi ƙoƙari ta ɗan shawo kan tashin goron zabo da darajar wato ko kuma farashin dalar Amurka ke yi a ƙasar?
To, za ka ce shi barazanar da shi Abdul Ningi ya yi kamar ta yi tasiri kenan. To, saboda 'yan awanni bayan barazanar da yi zai shiga kotu, ita shugabancin majalisa ya fara cewa akwai yiwuwar ya dawo da shi. Kuma in ka duba dama kiraye-kiraye ya yi yawa ganin yadda za ka ce an dakatar da shi ba bisa ka'ida ba, musamman ma misali mu fara kallon farko cewa su al'umma da suka tura shi wakilci yanzu kenan sun zama babu su da wakili, in suna da wata matsala babu wanda zai kai korafin su. Abu na farko kenan da zaka ce an saba wa ka'ida wajen dakatar da shi. Sai kuma abu na biyu shine ita majalisa a karan kanta ta ɗau mataki ba tare da ko a ce an je kotu ba, ita ta yi doka ta yi hukunci duka a karan kanta, bacin ba aikinta ba ne zartar da hukunci. Abu ne da ya kamata a ce in duk wanda ake zargi da laifi kotu za a je a gurfanar da shi ya kawo hujjojin shi na kare kai, in an gamsu kotu ta yanke mai hukunci, in kuma bata gamsu ba kotu ta warware ko kuma abin da ta wanke shi daga zargin da ake yi masa. Amma a karan kanta majalisa yanzu ta zo ta ɗauki mataki ta yanke hukuncin cewa ta kama shi da laifi kaza kuma ga hukuncin da ta yanke mai, bacin al'umma ne suka tura shi ya wakilce su akan matsalolin da suke damun su. Yanzu kuma ya zama wannan al'umma ko da duk wani matsalar da take faruwa da su ya zama ba su da wakilci, babu wanda zai kai kokensu ga majalisa balle a magance matsala.
Kamar ana ganin zarge-zarge suna ƙara fitowa cewar ita majalisar dattawan ta zama 'yar amshin shata ga ɓangaren zartarwa, tunda jim kaɗan bayan wannan zargi an ga ita ɓangaren zartarwa na ƙasa ya fito ya yi martani kan abin da shi sanata Ningi ya ce ba haka yake nufi ba ma a kalamansa na batun cushe a kasafin kuɗi.
Shi ne abin da ake ganin dai ya fito fili, saboda a lokacin da abubuwan suka faru, musamman shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, ana ganin kamar wani amfani yayi da damar shi wajen kare ɓangaren zartarwa, saboda tun farko ana ganin shugabancin shi ma da aka naɗa mai kamar dama wani interest ne na shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa ma har aka naɗa shi, saboda zarge-zarge ne akan shi da yawa shi ma a hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, amma kuma aka je duk da waɗannan ba a kalla ba aka ba shi shugabancin majalisa. Kuma a ranar da aka dakatar da Abdul Ningi akan waɗannan zarge-zarge, an gan shi da shugaba Tinubu suna wata ganawa, ana wata ganawa sirri da har yanzu ba a san menene aka tattauna ba. To ana ganin kamar wata ita majalisar dama kamar bakin su ɗaya da ɓangaren zartarwa, kawai suna haɗewa ne su yi abin da suke ganin yayi musu daɗi.
To wataƙila ba je Senegal ɗin nan, tunda gashi can ana ganin matashi ɗan wanda ba ɗan siyasa ba, bai taɓa ma riƙe wani mukami ba, ya zama shugaba, kuma an ga shi Macky Sall ya tattauna da shi a karan farko tun bayan da ya samu nasara. Ana ganin kenan wannan ya zo ƙarshe, ko kuma batun dambarwar siyasa da ake ganin ta fara a can Senegal ta zo ƙarshe kenan?
Ba a ce ita dambawar siyasa ba a ce ta zo ƙarshe ba, sai dai a ce an samu allafa. Wannan sabon shugaban ƙasa ya zo da wani abu da mamaki da musamman a ƙasashen Afirka, ɗan shekaru 44 wani abu ne da zaka ce sabon abu da yawanci dattawan nan ba su fiya ba wa matasa dama ba. Kuma wani abu shine ya zo daga jam'iyyar adawa, wani shi ma wani ƙarin wani abu ne da za a ce an samu ci gaban demokuraɗiyya bacin ɗauki ba daɗi da aka ɗau lokaci ana yi bayan ɗage zaɓen ƙasar. Shi shugaba Macky Sall an sanya lokaci ya zo ya ɗaga shi, amma dai bayan matsin lamba da ya fuskanta a ƙarshe dai ya amince ya sanya ranar zaɓe, kuma gashi har an zo an yi zaɓe daga ɓangaren 'yan adawa daga gidan yari shi sabon shugaba ya zo ya zama shugaba.
Daga gidan yari sai fara shugaban ƙasa. Kamar yadda aka taɓa yi a Najeriya, shi ma shugaban ƙasa tsoho Olusegun Obasanjo daga gidan yari sai fadar shugaban ƙasa.
Eh, to ga san dama an daɗe ana canfa irin waɗannan abubuwa, musamman a ƙasashen Afirka. Yawanci jaruman mutane za a ce mutane ne 'yan gwagwarmaya, sai sun bi irin waɗannan matakai ƙarshe a kai ma gaci. To shi ma wannan sabon shugaba Basiru Diomaye ya zo.